Na gode wa al'ummar jihar Kano, musamman matasa maza da mata da dattijai waɗanda suka tsaya tsayin daka suka nuna mana ƙauna, wacce wannan ƙauna mai tarin yawa ce. Wannan ƙauna ba yau a fara ta ba, tun 2019 al'ummar jihar Kano suke nuna mana ƙauna. Muna gode musu ƙwarai da gaske, muna kuma yi musu murna. Yau cikin ikon Allah abin da kuke so ya zo hannun ku. Muna tabbatar musu ko kaɗan ba za mu kauce daga abubuwan da muke yi musu, musamman harka da muke ta magana, farfaɗo da harkar ilimi da kiwon lafiya da tsaro da muhalli da lafiya da ba da ruwan sha da dukkan fannoni da muke musu alƙawari, har da cire iyali daga cikin harkar gwamnatin Allah ya. Kullum muna faɗa za mu yi gwamnati mai tsafta. Matan Abba Gida Gida ba za su shiga harkar gwamnati domin ba za su rantse da Alkur'ani ba. Haka 'ya'yan Abba Gida Gida ko 'ya'yan gwamna, mataimakin gwamna, ba za mu sa su a cikin harkar gwamnati ko abin da yake gabanmu shine mu fito da al'umma daga ƙangin da aka sa su na talauci, ƙangi na rashin tarbiyya, ƙangi na taɓarɓarewar harkar gwamnati, ma'aikatan gwamnati, 'yan fansho ne da sauran matasa. Mu tabbatar da cewa wannan karan in Allah ya yarda jami'an tsaro za ku sha mamaki, domin za mu ba ku haɗin kan da ya kamata mu ba ku, mu tabbatar da cewa lungu da saƙo kun shiga kun yi aikin ku yadda ya kamata. Waɗannan yara da suke shaye-shaye da waɗanda suke sace-sace da 'yan ƙwacewa mutane wayoyi a kan hanya, za mu kwashe su, za mu gyara su, za mu kuma fito da su, mu tallafa musu, mu ba su sana'o'i, mu ba su jari, domin in Allah da su ma su san mutane ne, kuma harkar tsaro ta inganta a wannan jiha. Ina so in godewa su kansu 'yan INEC waɗanda suka tsaya babu dare ba rana suka tabbatar an yi zaɓe wanda ya fi kowane zaɓe inganci a jihar Kano. Muna wa duk wanda yake da hannu a wannan abu fatan alheri. Jami'an tsaro mafi yawansu sun ba da gudunmawa: sojoji, police, SS, civil defense, immigration, kowa ya ba da gudunmawar da ya kamata ya bayar. Muna gode musu. Amma yana so na ɗan tsokacin cewa shi jami'in tsaro uban kowa ne, kuma an sa masa kaki ne domin ya tsaya ya tabbatar ya kare rayuka da dukiyoyin 'yan Najeriya a duk inda suke. Ina ba da shawara jami'an tsaro su tsaya a inda suke, su yi aiki na kare martaba ta ofisinsu da kare martabar al'umma, ba ma na jihar Kano ba, na Najeriya baki ɗaya. Tsoma baki a cikin harkar siyasa ba zai mana kyau ba. Saboda haka mu abin da muke so, za mu yi ƙoƙari mu hana irin wannan abin da ya faru a 2023 na yadda wasu jami'ai 'yan tsirarai ne wanda suka taimake mu sun fi yawa, amma kowa ya sani akwai jami'an tsaron da suka shiga suka yi dumu-dumu. Kowa ya sani ba mu san jami'an tsaro. Al'ummar jihar Kano Su dinga gudun su kamar wasu waɗanda suke su ne, ban so in ce 'yan ta'adda, bayan ta'adda ba ne, amma ba ma son su shiga cikin harka irin wacce take ba ta yi mutunci ba. Tunda Allah ya ba mu yau mu ne, mun yafe kowa, kuma mu ma a yafe mana. Amma dai shawara yau gashi da abban da mataimakinsa da 'yan majalisar dukka, ko kana NNPP ko kana APC ko kana wane ne, kai Allah ya zaba kuma kai Allah yake so kai leading wannan constituency na. Yau gashi muna ciki. To ina kuma in gwamna ya zo ya nuna kuma wani ka musguna mun, ka ci mutunci na, ba zan yi aiki da kai ba? Wannan abu zai daidai ba. Gwamna shi ma uba ne na kowa, so yake a zauna lafiya a jiharsa, so yake jiharsa ta bunƙasa, so yake tattalin arziki ya ɗaga, mu dawo mu ne wannan kujera tamu ta biyu a faɗin Najeriya, ita muke fata mu dawo da ita. Ina roƙon jami'an tsaro da girmamawa da biyayya a kan cewa ku zo mu haɗa kai mu yi wa al'ummar jihar Kano aiki. Kifi an fara rumi da shi, mutum ne mai ƙwazo, mutum ne mai son ci gaba. Ba mu san dalili ba za ka ci an ɗauke shi a mai da shi Jos. Saboda haka duk abin da ya faru a Kano, wannan CP bai san da shi ba. Jos ya je ya ba da gudunmawarsa, wacce mun so a ce Kano ya ba wani gudunmawa. Amma ina fata za mu haɗa kai, za mu ci gaba da yin aiki na alkhairi. Haka ina so na amfani da wannan dama mu gaya wa shi mataimakin darakta janar na masu tsaro na riga kamu farin kaya, muna gode muku, musamman wasu daga cikin ku da suka ba gudunmawa. Kuma muna fata za a gode wa darakta janar saboda ya yi iya ƙoƙarinsa na tabbatar da cewa ya turo mutane na gari. Amma muna kira da Allah da Annabi